Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da kwanaki 7 suka cika na zaman tsammanin warabbukan warware bayyana sakamakon zaɓen gwamnan Kano, masana sun ce dama can jiran gawan shanu aka yi, domin babu wata doka da ta ce baturen zaɓe ya lashe aman da ya yi, sai dai idan ya yi ne under duress. Waje guda kuma hukumar zaɓe ta ƙasa ta sanya ranakun yin zaɓukan cike giɓi da na jihohi biyu da aka ayyana su a matsayin inconclusive. Muna tafa da tambihi kan azumi tare da shehin malami Dr. Abdallah Gadon Kaya, sai kuma fannin mu na rayuwar amare a lokacin Ramadan. Sai kuma nasiha tare da malama Zainab Ja'afar Mahmud Adam mai taken gare ki ‘yar uwa musulma. Waɗannan duka da ma wasu ƙarin labaran za su zo muku a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo, da fatan dai an sha ruwa lafiya. Ubangiji ya karɓi ibadunmu ya sa muna cikin masu dacewa da dukkanin alkhairan wannan wata. Kafin mu tsunduma cikin gundarin shirin, bari mu fara da yin tambihi kan azumi tare da shehin malami Dr. Abdallah Gadon Kaya.
Cikin garaɓasa da mai azumi yake cin moriya a irin waɗannan kwanaki masu albarka shine ribatar lokacin sahur da lokacin buɗe baki wajen yin addu'a. Lokacin sahur lokaci ne da ake so musulmi ya yawaita yin addu'a da kuma istighfari. Allah ya ce wa bil ashari hum yastaghfirun. Bayan Allah a daidai lokacin sahur suna istighfari, suna tuba, kuma Allah yana karɓa. Buɗe baki, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, Allah yana karɓan addu'ar bawa lokacin da ya ɗaga hannu ya roƙi Allah a lokacin da yake buɗe baki. Da haka musulmi, ku yi ƙoƙari ku ci ribar yin addu'a a lokacin da kuke yin buɗe baki. Kada a shagaltu da surutai da maganganu marasa amfani.
To Allah ya sa mu dace. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta sanya ranar 15 ga watan Afrilu mai kamawa a matsayin ranar da za ta gabatar da zaɓukan cike giɓi a sassan ƙasar nan daban-daban. Haka kuma hukumar ta ce ranar ne idan Allah ya kai mu za ta kammala zaɓukan gwamnonin Adamawa da Kebbi waɗanda aka ayyana su a matsayin waɗanda ba su kammala ba, wato inconclusive. Hukumar ta bayyana haka ne ta shafinta na Twitter jim kaɗan bayan kammala wani taro da ƙusoshin hukumar suka yi a yau. Wannan dai ƙarara na nuna cewar a jihar Kano zaɓen ya rigaya ya zama conclusive, babu wani review da ake tunani ko sake duba shi, saɓanin yadda aka yi ta yaɗawa a shafukan sada zumunta. A jihar Kano dai mutane da dama sun shiga tunanin cewar akwai yiwuwar hukumar zaɓe ta ƙasa reshen jihar ta lashe amanta na bayyana injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya lashe zaɓen, bisa dogaro da cewar akwai wuraren da aka samu arin gizon ƙuri'a da kuma soke-soke. Sai dai wata majiya daga hukumar ta zaɓe ta jihar Kano ta ce dama can ba ta yi alkawarin duba sanarwar da ta yi na bayyana sakamako ba, mutane ne kawai ke yin shaci faɗi, domin tun a ran da ta bayyana sakamako INEC na nan akan bakanta na abin da ta bayyana, wanda kuma duk bai gansu da wancan sanarwa da INEC ta bayar ba, to kawai ya tunkari kotu ya mata bayani. A waje guda kuma masana shari'a na bayyana cewar dama fa babu wata doka da ta baiwa hukumar INEC damar bayyana zaɓe kuma ta dawo daga bisani ta ce ta janye, sai dai fa idan akwai batun an yi wa baturen zaɓen da ya yi bayanin barazana, kamar yadda ta faru a zaɓen ɗan majalisar wakilai na Doguwa da Tudun Wada, inda baturen zaɓen da kansa ya dawo ya ce barazana aka yi masa ya bayyana wancan sakamako. Barista Sa'id Tudun Wada babban lauya ne masanin dokokin zaɓe a Kano, ya ce ai idan har baturen zaɓe ya rigaya ya bayyana sakamakon zaɓe, to fa aikin gama an rigaya an gama, sai dai wanda bai amince bai tunkari kotu. Barista Sa'idu Tudun Wada ya ce inda aka baiwa baturen zaɓe dama ya sake duba sakamakon da ya riga ya bayyana shine idan barazana aka yi masa lokacin da ya bayyana sakamakon.
To, kashi na 65 na kundin tafikar da harkokin zaɓe na ƙasa, wato Electoral Act, ya ba wa hukumar zaɓe ta ƙasa, wato INEC, damar sake bibiyar ayyana nasarar zaɓe ko akasin haka a cikin kwana 7, idan har cewa baturen zaɓen da ya ayyana wanda ya yi nasara Ba bisa raɗin kansa ya ayyana hakan ba, ko kuma an tsoratar da shi, INEC tana da fawa da za ta warware wannan ayyana nasarar da aka yi, ta sake ba da wani sabon umarni. To saɓanin haka, idan har shi baturen zaɓe ya yi haka bisa raɗin kansa, to babu wani abin da INEC za ta iya yi. Election Tribunal ita take da hurumin warware nasarar zaɓe ko kuma tabbatar da sahihancinsa, amma ba INEC ba.
Barista Sa'idu Tudun Wada kenan, babban lauya a jihar Kano. Zaɓukan bana dai matasa da dama sun taka muhimmiyar rawa wajen ko dai tsayawa takara ko kuma kawo sauyi a wuraren da suke. Alal misali, a mazaɓar Unguru ta Waje a jihar Yobe, matashin saurayi ne ya samu nasarar buga shugaban majalisar dokoki mai ci da ƙasa a siyasance, inda ya kayar da shi da tazara mai yawa. Matashi Musa Lawal Majakura ya ce har ta yin naira miliyan 100 aka yi masa akan ya janye takarar tasa, ya ƙiya, ganin cewa lallai lokaci ne na matasa. Daga bisani ya ce ma an sa an kama shi duka don ai masa barazana, amma abin ya gagara. Don haka ya ce hakika matasa sun taka rawa wajen wannan nasara da ya samu.
Ni matashi ne, kuma 'yan uwana matasa halin da suke ciki rashin ilimi. Akwai taɓarɓarewan tsaro, ɓangaren lafiya, ruwan sha, duka muna fuskanta a wannan constituency ɗin. Wanda nake ga cewa hakan rashin wakilci ne da sauransu. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya tunzura ni na fito wannan takara, kuma har Allah Ubangiji ya kai ni ga nasara.
A jihar Kano ma matasa irin su Barista Abba Hikima Fage da ke zaman lauyan fafutukar kare haƙƙin ɗan adam ya jingine rigar lauya, ya fito ƙarara ya shiga siyasa tsindim, inda ya bayyana wulayarsa ga zababben gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ya kuma bayyana mana cewar ya shiga siyasar ne domin kawo sauyi bisa abin da ya ce ana yi na musgunawa matasa a jihar Kano. Gashi kuma ya ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gajiya muka yi da abubuwan da suke faruwa a jihar Kano ya sa muka ajiye hulanmu da rigarmu ta lauyanci, muka shigo cikin harkar siyasa, kuma alhamdulillah mun ba da gudunmawa ta hanyoyi guda uku. Na ɗaya, mun bi jama'a kafa da kafa, lungu da saƙo, mun yi kira. Sannan mun yi amfani da dama da Allah ya ba mu a social media, mun yi rubututtuka, mun wayar da jama'a kai akan yin abin da yake daidai. Sannan na uku, mun yi amfani da aikinmu da iliminmu na lauyanci gurin yin amfani da harkar shari'a domin samawa jama'a sauƙi a cikin abubuwan da ake. Kuma daga yanzu duk shugaban da aka zaɓa ya zama cewa bai yi abin da ya kamata, Allah da za mu nan da kafafan wandon mu mu shigo cikin dagar siyasa mai duk abin da ya kamata.
Hauwa Faruk matashiya ce da ta yi amfani da shafukan sada zumunta wajen yada manufofin 'yan takarar da take marawa baya. Ta bayyana cewar hakika matasa maza da mata sun yi ƙoƙari a zaɓen 2023.
Kamar yadda aka sani, dama mata mu ne muke fitowa mu zaɓe, kuma mata sun fito sosai. Duk wannan zaɓen, abubuwan da suka dinga faruwa kowa ya gani. Za ka ɗauki abu ka ba mace akan ta zaɓi ra'ayinka, ita kuma in ta zaɓi ra'ayinta. So wannan a gani na ba ƙaramin abin jin daɗi ba ne, kuma ba ƙaramin ci gaba ba ne ba.
Hawa Faruk kenan, matashiya mai amfani da shafukan sada zumunta a Kano. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Yanzu kuwa sai jirgin agaji da tallafawa mabukata na Buwa, wanda ya saba raba mutane da halin kunci da suke ciki. Jirgin na Buwa ya fara aikin rarraba kayan abinci ga al'umma kamar yadda ya saba, inda ake bi gida-gida ake sauke wa mutane kaɓakin arziki na shinkafa da gero da taliya da galan ɗin mai da sauransu. Jirgin ya sauka unguwanni, ciki har da unguwar Zango, har ma wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya yi ƙarin bayanin sauran unguwannin da aka kai wa wannan kaɓakin arziki.
A ranar Asabar gidauniyar tallafin ta abincin Buwa ta shiga unguwannin Zango da Ceɗi da Satatima da Kurawa da Sheshe da kuma Tudun Nufawa, kuma an kai musu kayan abinci gida-gida kamar yadda aka saba, har ma mutanen da suka amfana suka ta bayyana godiyarsu.
Sunana Mustapha Aminu daga unguwar Zango. Ga tallafi kamar yadda aka saba duk shekara ana kawa na Buwa, kuma muna fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki.
Allah ya saka da alheri, Allah ya jikan Halifa Isiyaka Rabi, Allah ya jadaran gwaggo. Mun ji daɗi, Allah ya faranta masa ya wadata shi.
Sunana Abba Ahmad da Kamandori. To muna godiya, Allah ya saka da alheri. Allah ya ji kan mai gidan Alhaji Isiyaka Rabiu.
Haka kuma ranar Lahadi gidauniyar Tabuwa ta shiga unguwannin Tudun Wuzurci da Galadanci da Ɗiso da Gwale da Sani Mai Nagge da kuma unguwar Mandawari, su ma da al'ummar yankin sun bayyana farin cikinsu bayan samun tallafin wannan kayan abinci.
Sunana Kamar Sarki Abdulkadir, unguwar Galadanci. To madalla, Allah saka da alkhairi. Da gaskiya mun ji daɗin wannan tallafi da aka kawo mana. An ba mu abubuwa, kuma gashi duk ana abubuwa akan tsari yanda ya kamata. Kuma mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi.
To Ubangiji ya ƙara ƙwarin gwiwa da arziki ga Alhaji Abdulsamad Isiyaka Rabiu, ya ji kan mahaifansa.
A rashin wutar lantarki da ruwan sha a cikin azumi na ci gaba da jefa rayuwar mutane cikin ukuba. Wakiliyar Zinniira Garba Baban Ladi ta yi nazari kan wannan matsala.
Al'ummar unguwannin da suka hada da Gaida, Bacirawa da kuma Sheka su ne suka koka akan yadda suka ce suna fama da matsanancin rashin wutar lantarki a daidai wannan lokaci da ake gabatar da azumin Ramadan, inda suke zargin kamfanin da ke bada wutar lantarki wato KEDCO ya juya akalar wutar tasu zuwa ga masu sana'ar sai da kankara, kamar yadda suka ce.
Gaskiya lamarin wuta yanzu a Gaida dai ba a cewa komai, domin abubuwan da ya taɓarɓare ya lalace. In an kawo wutan minti 5, minti 10 ma za ki ga sun ɗauke abu caji ka sama ba lalle ka samu 10% ba an ɗauke wutar.
Gaskiya rabon mu da wuta tun kusan yau kusan kwana 4 ko 5 kenan ba mu da wuta gaskiya. Haka muke kwana muke tashi a unguwan nan ba mu da wuta cikin duhu.
Muna roƙon su da su taimaka.
Sai dai duk ƙoƙarin da filin Inda Ranka ya yi domin jin ta bakin kamfanin na KEDCO, hakan mu bai cimma ruwa ba, domin kuwa mun kikkira mai magana da yawun kamfanin bai ɗauka ba, kuma mun tura masa gajeren saƙo, amma har ya zuwa lokacin da muka kammala wannan rahoto ba mu ji amsar saƙon ba.
To Allah ya maganta. Yanzu kuwa bari mu je ga fanninmu na gare ki 'yar uwa musulma tare da Malama Zainab Ja'afar Mahmud Adam.
Shirin namu na yau zai yi duba ne zuwa ga wani hadisi mai girman gaske wanda aka karɓo shi daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an, inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lallai gidan duniya, lallai duniya a wuri ne mai daɗi kuma wuri ne kore shar, ma'ana wanda yake mai daɗin kallo. Sai ya ci gaba da cewa kuma Allah maɗaukakin sarki ya sanya ku halifofi a cikinta domin ya ga me za ku aikata, za ku aikata alkhairi ko akasin haka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku ji tsoron duniya kuma ku ji tsoron mata, domin fitina ta farko da ta fara aukuwa a cikin al'ummar Bani Isra'il ta kasance ne daga mata. Wannan hadisi ne da Imam Muslim ya fitar da shi a cikin littafinsa. A cikin wannan hadisi za mu ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa lallai gidan duniya guri ne na holewa da morewa ga wanda duk ya ɗauke ta akan haka ɗin. Kuma sannan Allah maɗaukakin sarki ya sanya bayinsa a cikin ta ne domin ya gani shin za su rintse idan su daga cikin abin da yake ba halal ba ne ba a garin su su bauta wa Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai, ko kuma za su biye wa jin daɗi da ƙawa da ado na gidan duniya wanda kuma a cikin wannan akwai saɓawa Allah maɗaukakin sarki. Sai Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa lallai a ji tsoron duniya kuma a ji tsoron sha'anin mata saboda akwai fitina a cikin haka ɗin.
To Allah ya ji kan Malam Jafar ya sa yanzu haka yana aljanna. To ga kuma fanninmu na rayuwar amare a cikin watan Ramadan, inda muke kawo muku zantawa da sabbin amare da ke yin azumin farko a gidan miji. Ga amaryarmu ta yau tare da wakiliyarmu ta tashar Freedom da ke Kaduna, wato Firdausi Yusuf Sharif.
Sunana Fatima Nuhu.
Yaya wani irin kalolin abinci aka shirya wa Habibu?
Na yi mashi yam balls, sai na yi toasted bread da kwai, sai na yi mashi shinkafa da miya saboda ma'abocin cin abinci ne like bayan an yi tarawih da fruit salad duka. Wanke nan gaskiya ina ta aiki na ya shigo, ai shi ya taya ni gaskiya ba ƙarya. Sai na zo na yi clearing gurin, na sa turaren wuta, everything shikenan. Daga nan sai ka shige kai wankan ka fito shikenan. Ya tafi masallaci by then sharp sharp. Ka yi ka gama, ka yi brush.
An gaishe ki Firdausi, da fatan mutan Kaduna ma sun sha ruwa lafiya kamar yadda muka sha a nan Kanon Dabo. Kafin mu sallame ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah wanda ya ce yana roƙo a taimaka a ceci rayuwarsa sakamakon rashin lafiya da yake fama da shi. Ya ce ƙarfinsa ya ƙare, yanzu haka ana buƙatar naira 75,000 domin ci gaba da kulawa da lafiyarsa. Ya ce ba shi da hali. Sai kuma takardar neman taimako ta Halima Ibrahim, wacce ita kuma mahukunta a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ke neman naira 55,000 domin yi mata aiki. Ita ma ta ce ba ta da hali. Sai kuma takardar neman taimako ta dattijo Ibrahim Abdulkarim, wanda shi kuma mahukunta a asibitin Muhammad Jidda da ke Kuroda suka buƙaci naira 67,000 domin ci gaba da kulawa da lafiyarsa. Shi ma ya ce ba shi da hali, da haka suke roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarsu. Fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Zanira Garba Ballaji da kuma Bashir Sharfaɗi. Abdurrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdurrahman Ado Baba suka sarrafa min na'ura domin sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu ya 'yantar da mu albarkacin wannan wata na Ramadana mai alfarma. Bisalam.